Labaran siyasar Najeriya. A yau za ku ji cewa lauyoyi mutum 200 sun mara wa Abba Kabir Yusuf domin ganin cewa ya yi nasara a kotu. Sama da lauyoyi mutum 200 ne wanda suka yarda cewa za su mara wa Abba Kabir Yusuf baya domin yin nasara a kotun gaba wacce suke fafatawa da Nasiru Yusuf Gawuna da Abba Kabir Yusuf. Shari'ar dai da ta ci gaba da ɗaurewa 'yan Najeriya kai ganin cewa mutum ya ci gwamna amma ana so a cire shi sukutum. Wannan shari'a ba iya jihar Kano ce take fuskantar wannan ƙalubale ba, har da ma jihar Zamfara da Filatan Najeriya. Amma a wannan karan lauyoyi daga sassa daban-daban na Najeriya sun ce za su shiga cikin wannan sabga domin ba za su zuba ido a yi wa dimokuraɗiyya fyaɗe ba. Mai magana da yawun lauyoyin Yusuf Ibrahim ya roƙi Bola Ahmed Tinubu da kuma babbar kotun ƙasa da kan cewa ta bar 'yan Najeriya su yi ra'ayin kansu, kar a zo a musu ƙaƙabe. Domin yin haka kamar kawo matsala ne ga lafiyar dimokuraɗiyyar Najeriya ga waɗanda suke ƙoƙarin yin siyasa, amma kuma za a iya sare musu gwiwa. Wannan dai al'amari na ci gaba da tada hazo a siyasar Najeriya ganin cewa ana ci gaba da shari'a sau biyu kuma Abba Kabir Yusuf yana faɗuwa a kotu. An dai daɗe da tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano, wanda idan hakan ta tabbata za a tsige Abba Kabir Yusuf a maye gurbinsa da shugaban majalisar zartarwa ta jihar Kano. Ma'ana House of Assembly, shugaban Speaker zai zama gwamnan jihar Kano kafin a yi rantsuwa. Tuni dai 'yan ɓangaren Abba Kabir Yusuf ɗin suke shige da fice da ganin cewa an musu adalci a wannan shari'a da za a yi ta ƙarshe, wanda idan dai suka faɗi to gabaki ɗaya sun faɗi. Shari'ar dai wacce ta tada hazo, an fara samun matsala ne a tun shari'ar farko wanda aka ce an samu ƙuri'un bogi, wanda masu 'yan jam'iyyar NNPP wanda ya wakilce su ya tabbatar da wannan ƙuri'a. Wanda daga nan ne aka fara samun matsalar samun rashin nasara a wannan shari'a da ake tafkawa ta Nasiru Yusuf Gawuna da Abba Kabir Yusuf. Amma tuni dai 'yan ɓangaren APC suka fara cewa Gawuna shi ne za a rantsar a matsayin gwamnan jihar Kano, wanda 'yan ɓangaren NNPP suka ce sam ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. A yanzu dai shari'a guda ɗaya ta rage wa Abba Kabir Yusuf ɗin, idan ya yi nasara to ya yi nasara, idan kuma ya samu faɗuwa to za a rantsar da Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano. Wannan ce ta sa lauyoyi sama da mutum 200 suka mara wa Abba Kabir Yusuf ɗin ganin cewa ya yi nasara a shari'ar da za a yi a ƙarshen wannan mako. Abba Kabir Yusuf dai shi ne zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano wanda aka rantsar da shi duniya ta shaida. Amma daga baya an samu waɗansu kurakurai a cin zaɓen nashi wanda ake ƙalubalantar tasa. Haka ma a jihar Filato irin wannan shari'a ake tafkawa wacce ake ƙoƙarin shi ma canza gwamnan ta ƙarfi da yaji, wanda tuni ita ma jihar Filato ɗin ta ɗauki ɗumi a wannan shari'a. Haka ana cikin shari'ar gwamnan jihar Filato sai aka ji ɓangaren Zamfara ita ma ta ɗauki wannan ɗumi wanda ake fafatawa tsakanin Bello Matawalle, ƙaramin ministan tsaron Najeriya, da kuma Dauda wanda shi ne ya ci zaɓen a jam'iyyar PDP. Shari'ar dai ita ma ta ɗaure mutane kai ganin cewa Dauda an rantsar da shi a matsayin gwamna, amma shari'a ta kada shi za a je inconclusive. Wannan ne labaran namu na yau, sai ku tara da mu a gobe in Allah ya kai mu domin jin abin da yake wakana a Najeriya da kuma duniya gabaki ɗaya. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba, mun gode.